Advantage. Amma a ɗauki mulki a bai mahaukata, babu abin tausayi irin wannan. Duk sai ina ganin ko da yaushe yadda nake picturing civilians akan mulki, kaman a saka poison ne a sa nama a kayi kare yana ci, bai taba tuna me zai dawo masa ba. Kuma in ya hau mulki, discrimination ya shiga, wanda duk bai fatin sa shi sai ya ji kaman ba dan Najeriya bane. Wannan mutum mai hankali zai yaga? Kuma har yanzu a lokacin da yake dura kuɗi aljihunsa, bai tuna za su kare, bai tuna wani yana ganin sa, bai tuna shi zai kare, bai tuna Allah yana ganin sa. Sai ina ganin abin mamaki, mutum mai hankali wai shine zai haka, wanda ya kamace ya shugabancin kasa. Gaskiya in ba dun rigiman da yake cikin soja ba, ba ni da fatan ma civilian su zama shugabanni a Najeriya. Don menene? Yaushe wannan duk wannan party ba su samu ba, kai ka samu, shikenan kai condemning waɗannan mutane kenan. Kuma za ka yi sharri ma mutum, kai ko kotu aka je, wannan siyasa din tana bi. In waɗanda suke riƙe da kasa party kaza ne, sai ka gama shari'a ana tambaya me ya fatin waɗannan, sai a ce ai ɗayan kaza ne, ɗayan kaza ne. To sai a yi hukunci akan wanda yake fatinsa daban. Don wato wannan yana fatin gwamnati. Irin wannan rayuwa, wa yake fatan irin wannan rayuwa? Har mutum yana buga ƙirji yana son siyasa ta zo. Ok, a siyasan ta zo, kuna zaton a siyasa ɗin nan in ba don wato tight security ba, an da duk suka je sai an yi kashe-kashe. Wannan a kira shi wisdom, ka tashi ka zagi wani ko ka ɓace shi ko ka masa sharri, shine hikma na yin siyasa din. Allah ya sauke. Amma iyaka kawai rigiman da ke cikin soja, na sani na waje bai kallo, amma wanda ya leka su ta taga zai ce eh, su ma suna shan wuya. Amma in ba haka ba, ni sai ce su riƙe, kowa ya zauna lafiya. Ba abin da ke bata mani rai kawai in ji wani mutum an cuce shi, wani mutum da hakkinsa a kotu ba bashi ba, wani mutum da hakkinsa a police station ba bashi ba, wai menene fatinsa daban ne, kuma ɗan Najeriya ne. To wannan abin ban san me za su je su faɗa ma Allah ba. Shi yasa kawai ko da yaushe in na tuna siyasa zai yi mulki, sai in yi ta jimamin wannan abin. Na sani wasu za su shutu. Yanzu ni da kowa a nan muna duk 'yan Najeriya ne, kukan mu ɗaya ne ko menene namu ɗaya ne kawai. To amma siyasa tana zuwa, ba wuya a cikin mota kaga ana rigima, za a yi fada. Allah ya sauƙaƙe. Kuma har yanzu ina tuna maku akwai.